Ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 7 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana akan mita 22 da 25.
Rukayya Abba Kabara.
Mai sauraro, barkamu da sake kasancewa tare cikin labarun wannan hantsi, da fatan mun waye gari lafiya. Ga kanin labarin da muke tafa da su. 'Yan ta'adda na ci gaba da kaiwa arewacin Najeriya hare-hare duk da ikirarin gwamnati na ɗaukar matakai. Jami'an tsaro a Afirka ta Kudu sun kama mutane huɗu da ke shirin fita daga ƙasar don yin aiki a rundunar sojin Rasha. Kana shugaban Amurka na ci gaba da matsawa mahukuntan Venezuela lamba, za mu ji dalili. Adalla, yanzu ga labarin kamar yadda suke. Ana ci gaba da samun taɓarɓarewar tsaro a Najeriya, musamman arewacin ƙasar, yayin da a ƙarshen mako masu ɗauke da makamai suka yi dirar mikiya a wani coci da ke jihar Kogi, inda suka yi awon gaba da masu ibada daidai lokacin da suka yi irin wannan aika-aikar a jihar Kano, har ma suka kashe wata mata. Shamsiya Haruna na ɗauke da ƙarin bayani.
Bayanai sun ce daga cikin mutanen da 'yan bindigar suka yi awon gaba da su har da limamin cocin da matarsa a yankin Ejiba da ke karamar hukumar Yagba ta Yamma a jihar Kogin, daidai lokacin da ake tsaka da gudanar da ibada a jiya Lahadi. Tuni hukumomin tsaron wannan jiha suka baza jami'an tsaro domin lalubo mutanen da har yanzu ba a gama tantance adadinsu ba da ke hannun waɗannan ɓata gari. A jihar Kano kuwa, har masu ɗauke da makaman ya yi ajalin wata mata 'yar shekaru 60, sai dai duk da cewa akwai adadin mutanen da jami'an tsaro suka yi nasarar kubutarwa, amma akwai wasu mutum huɗu da ke hannun masu garkuwar. Wannan al'amari ya faru ne a ƙauyen 'Yan Kamaye da ke yankin ƙaramar hukumar Tsanyawa. Kuma ko da jami'an tsaro suka fatattake su, sai suka tsallaka yankin ƙaramar hukumar Kankiya da ke jihar Katsina. Haka zalika, mayaƙan ISWAP sun saki ragowar mutane 12 da suka yi garkuwa da su a makon jiya a jihar Borno. Duka dai wannan ya zo ne daidai lokacin da ƙasar ta fuskanci mabambantan hare-hare da suka kai ga satar ɗalibai a wasu makarantu da ke jihohin Kebbi da kuma Neja.
'Yan bindiga sun yi awon gaba da mutane masu tarin yawa lokacin da suka kai hari ƙauyen Chacho na ke wato da ke yankin Wurno a jihar Sokoto ta arewa maso yammacin Najeriya. Bayanai sun ce 'yan bindigar sun kai hari ne akan taron jama'ar da ke halartar bikin aure, kuma daga cikin waɗanda suka yi awon gaba da su har da amarya da ƙawayenta. Hukumar da ke yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya ta ƙwace fasfon tafiye-tafiye na tsohon ministan shari'ar ƙasar Abubakar Malami a wani ɓangare na ci gaba da binciken da take gudanarwa kan wasu kuɗaɗe da ake zargin ya wawure har naira miliyan 490. Kwace fasfon na zuwa ne bayan da hukumar ta tsare Malami a ranar Asabar ɗin da ta gabata, inda ta ce dole ne ya riƙa bayyana a gabanta duk lokacin da ta neme shi don faɗaɗa bincike. Yanzu kuma sai jamhuriyar Nijar, inda gwamnatin sojin ƙasar ta wato ta ci gaba da shirin fitar da makamashin uranium da take wa takaddama tsakaninta da kamfanin Orano mallakin Faransa, wanda aka fara fitarwa daga mahakarsa ta Somaïr da ke yankin Arlit a arewacin ƙasar, duk da cewa batun na gaban kotun warware rikicin kasuwanci da ke ƙarƙashin Bankin Duniya. Tuni kuma ta haramta wa Nijar sayar da makamashin har sai an samu daidaito. Dangane da wannan mataki, Dr. Sani Yahaya Janjuna, mai sharhi a Nijar, ya yi mana tsokaci.
Amma ya kamata a san cewa da ai dukiya har gobe ta Nijar ce, kuma a san cewa da ƙasar Faransa da ke da kamfanin, ita kan kanta ai akwai kangi wanda take nan ta azama Nijar, kuma wani kama tarnaƙi da take sama Nijar bisa abin da ya shahi wasu kuɗaɗe da duk ya kamata a ce sun shigo Nijar. Har yau ƙasar Faransa duk ta daddanne komi, tunda an ba mu wahala ana cikin ƙuntata mana, mu ma dukiya wannan dole ne mu ɗauke ta a yi ta ma ƙasa amfani. Abin da ke iya biyo cikas shine cewa tana yiwuwa in akwai wasu kuɗaɗe na ƙasashen waje na Nijar, a ce kuma har yau ƙasar Faransa tana da alaka da wasu ƙasashe, ta ce ta riƙe su su ƙi shigowa Nijar. Amma ko a san cewa da ai mun daɗe sanin da irin waɗannan, a halin yanzu mun san inda kan muke ciwo, babu wani abu, dukiya tamu ce, mu za mu yi inda muka ga dama da ita. Idan ma shari'a ta kayar da mu, babu mamaki idan biya za a yi, ana iya a ƙara tonowa a ba su.
Dr. Sani Yahaya Janjuna, mai sharhi kan al'amuran yau da kullum a jamhuriyar Nijar. Gwamnatin Mali ta saki mutane huɗu ma'aikatan kamfanin Barrick Gold na haƙar wato zinari a ƙasar, bayan da aka kama su biyu bayan takaddama da ta ɓarke a tsakanin gwamnati da kamfanin. Rikicin ya samo asali ne daga sabanin aiwatar da sabuwar dokar haƙar ma'adanai ta Mali, wadda ta ƙara wa gwamnati kaso mafi girma daga kuɗaɗen zinari a lokacin da farashin ya ƙara yawa a kasuwar duniya. A ranar Litinin kamfanin Na Canada ya ce ya cimma yarjejeniya da gwamnatin Mali bayan shekaru 2 ana tattaunawa domin warware saɓanin da ya shafi guraren haƙar zinaren. An gudanar da zaɓen 'yan majalisun larduna jiya Lahadi a ƙasar Kamaru wanda 'yan adawa suka ƙauracewa. A ƙarƙashin dokokin ƙasar, zababbun kansiloli da kuma sarakunan gargajiya ne ke da tasiri wajen kaɗa ƙuri'a. Ka misali na ɗauke da ci gaban labarin.
Jimillan adadin masu kaɗa ƙuri'a a wannan zaɓe ya doshi wajen 10,000, kuma kusan 9,000 daga cikinsu sun fito ne daga jam'iyyar RDPC mai mulkin ƙasar, wanda mafi yawancinsu kansilolin ƙananan hukumomi ne da kuma sarakunan gargajiya. A ƙasar Kamaru dai akwai larduna 10, inda kowane lardi zai samu kansiloli 90 a matsayin sabbin mambobin majalisar. To sai dai akalla kaso 90 na masu kaɗa ƙuri'un sun fito ne an zaɓe su ne daga jam'iyya mai mulki. Hukumar zaɓen ƙasar Kamaru ELCAM ta ce 'yan takara a wannan zaɓe sun fito ne daga jam'iyyun siyasa har 75. To sai dai shahararru da ke adawa da gwamnatin Paul Biya irin su ɗan takarar zaɓen shugabancin ƙasar a zaɓen da ya gabata Issa Tchiroma Bakary ya buƙaci a ƙaurace masa tare da gudanar da zaman dirshan tun daga wannan Lahadi. Su dai majalisun dokokin larduna na a matsayin masu bayar da shawara ne ga gwamnati, to amma suna da alhakin aiwatar da manufofin siyasa da ayyukan ci gaban al'ummarsu, musamman a ɓangaren tattalin arziki da noma da sa ido kan mallakar filaye da kuma damar ƙulla ƙawance da wata ƙasa ko kuma ƙungiya ta ƙetare.